Welcome to UK English Club again. Yau abin da za mu yi bayani a kansu shine words for family, ma'ana kalmomi na ɓangaren iyalai. Number one, cousin. Idan an ce cousin, ana nufin me? Ɗan ɗan uwan mahaifi ko ‘'yar uwan mahaifi ko ɗan uwan mahaifiya ko ‘'yar uwan mahaifiya, ɗansu wanda zai iya zama namiji ne ko mace, shi ake kira da cousin. Number two, niece. Niece tana nufin me? ‘Ya wadda take ‘yar yayanka ko ƙaninka ko ‘yar yayarka mace ko ‘yar ƙanwarka. Number three, nephew. Nephew yana nufin ɗan yayanka ko ɗan ƙaninka ko ɗan yayarka ko ɗan ƙanwarka, shine nephew. Number four, stepfather. Stepfather yana nufin mijin mahaifiyarka wanda ba shi ya haife ka ba. Number five, stepmother. Stepmother. Stepmother yana nufin matar babanka, ma'ana matar mahaifinka wadda ba ita ta haife ka ba. Number six, stepbrother. Stepbrother yana nufin ɗan matar mahaifinka, ɗan matar mahaifinka ko kuma ɗan mijin mahaifiyarka ko ɗan mijin mahaifiyarka wanda dai ba uwarku ɗaya ubanku ɗaya da shi ba. Ko dai ya zamana cewa ɗa ne a gurin matar da babanka yake aura, ko kuma ya zamana cewa ɗa ne a gurin mijin da mahaifiyarka take aura. Number seven, father-in-law. Father-in-law yana nufin siriki, siriki, ma'ana baban miji ko kuma baban mata, sunansa father-in-law. Number eight, mother-in-law. Mother-in-law yana nufin babar matarka ko babar mahaifin.